Wannan sa kafa da yayin ya sa ta a wahala. Fir'auna ba Misra ya mulka ba? Yanzu dubban shekaru da aka yi, shugabannin da suke mulkan Misra, shi ya san me ake ciki? Yana ta kansa, yana cikin abin da yake ciki na damuwa. Gayyata ya yi dukkan manyan mutane na Misira, ya ce su fito a zo a bi Annabi Musa da mutanensa. Fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Aka fito, aka zo, aka fita. Wannan fitan, wannan fitan, fitan kenan har yau. Fitan kenan har yau. Tun ran da Fir'auna suka sa kafansu a cikin ruwan nan, har yau da muke magana bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. Tun ran da ya sa kafansa a ruwa, ka duba dubban shekarun, har yau bai samu kwanciyar hankali na sakan ɗaya ba. A Ƙur'ani Allah ce har yanzu kullum duniya sai an gasa Fir'auna da mutanensa safe da yamma. Allah ce kafin ranar alkiyama a ce adkilu ala fir'auna ashaddal azab. Me ya kawo haka? Mummunan ƙarshe. To ka kiyayi, ka kiyayi wani zaman mota da zaka yi, zaman mota da zaka yi da yarinya, wani abun za a zo a cire gawanka. Duk abu in mummuna ne, ka kiyayi. Ran da aka daga kafan kan nan a nan duniya a hagunce, wallahi malam, baka san ran da zaka sake samun natsuwa ba.